الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Laraba, wacce ta daidai da ranar 16 ga watan Zulqada, hijira 1446, wadda ya daidai da ranar 14 ga watan 5, 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratu Tauba, wanda wannan shine zai zama majalisi na 12 a cikin wannan sura. Sannan muna cikin aya ta 18 tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kansa da rahama. Muna addu'a Allah ya mana jagora a cikin abin da za mu karanta, Allah ya sa ya dace da daidai, ya dace da koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yan uwa da suke aiko neman addu'a, muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. Wanda suke fama da matsaloli, Allah subhanahu wata'ala ya yi musu. Wannan ƙasa tamu, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara kawo mana albarka da zaman lafiya a cikinta, ya tsare mana ita, ya wato tsare mana ƙasarmu, ya kuma shiryar mana da jagororinmu, ya ɗora su akan hanya madaidaiciya, ya ba su ikon yi mana adalci, mu kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon yi musu biyayya. Tauba aya ta 18. Muna addu'a ga magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu da rahama. Mu kuma da muke da rai, Allah ya ba mu guzurin tardo su, ya ba mu ikon cikawa da imani. A darasin ƙarshe, ba manta ba, muna cikin Suratu Tauba, mun shiga aya ta 18, faɗin Allah ta'ala: innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Allah ta'ala ya ce: innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Wannan ayar muna cikin karatunta. A darasin da ya gabata mun karanta tafsirin a Sheikh Abubakar Gumi da ya yi na wannan ayar, wanda muka ce dangantakar ayar da ayoyin da suka gabata a can, a yayin da Allah subhanahu wataala ya bayyana rashin cancantar mushrikai game da raya masallatan Allah, cewa ba su cancanta su raya masallatan Allah ba, a nan sai ya tabbatar da wannan cancantar ga muminai masu kamalar imani, ya sanya ta wato wani aiki ne, wata muhimma ce da ta taƙaita akan masu imani. Su ma masu imanin ya zama hakan zai kasance ne a aikace, ba wai da cika baki ba, ba kuma da wai nuna cancanta ba kaɗai. A'a, raya masallatai ɗin ya kasance a aikace. Ci inna ma ya'muru masajid Allahi Man amana billahi wal yawmil akhir, ma'ana kadai waɗanda suke raya masallatan Allah, wato gaskiyar rayawa, su raya su da nufin bautar Allah, su raya wa'annan masallatan da ambaton Allah, su raya su da gina su da kuma ta da ginin bayan ya rushe, da kuma kulawa da tsabtar masallatan. Kadai masu yin wannan aikin su ne masu imani. Man amana billahi wal yawmil akhir, wanda yi imani da Allah da ranar lahira. Imani da ranar lahira shine jigo wajen sa mutum yayi sa'ayi domin samun lahira. Duk wanda bai yi imani da lahira ba, to ba za ka same shi da ƙoƙari a wajen ɗaukaka kalmar Allah ba, domin imanin ne zai sa mutum ya yi duk wani yunƙuri don ya ga ya samu lahira. Idan mutum ya yi imani da lahira ne zai yi aiki domin ta, amma in bai yadda akwai ta ba, ko bai yi imani da ita ba, ko yana shakka game da ita, to ba za ka same shi yana wani ƙoƙari game da ita ba. Shi yasa aka ce man amana billahi wal yawmil akhir. Ibn Kasir a tafsirin sa juz'i na 1 shafi na 385 ya ce laysa al muradu min imaratiha zakhraf abannan zakhrafataha wa iqamata suratiha faqat. Ba wai ana nufin a ƙawata masallatan ake nufi. Abinda ake nufi da raya masallatan ba ana nufin a gina su a yi musu ado da kwalliya ba, a tashi ginin masallacin kaɗai. Ce inna ma imaratuha bi zikrillahi fiha, ce raya masallatai ta hanyar ambaton Allah a cikin su, wa iqamati shar'ihi fiha, da kuma tsayar da shari'ar Allah a cikin masallatan, wa raf'iha anid danasi wa shirk, da kuma ɗaukaka masallatan da tsarkake su daga duk wani datti da kuma shirka, datti hissi da kuma datti ma'anawi. Datti hissi shine duk wani dauɗa, tsaftace masallatan. Datti ma'anawi shine shirka da ire-irensa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce a cikin suratul Nur: fi buyutin azina Allahu an turfa'a wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal. Yace a cikin wasu gidaje azina Allahu, Allah yayi izini, an turfa'a, a ɗaukaka su, a ɗaukaka gidajen ta fuskar ginin su da kuma ɗaukaka sha'aninsu ta hanyar raya su da bauta, wa yuzkara fi hasmuhu, kuma a riƙa ambaton sunansa a cikin masallatan, yusabbihu lahu fiha bil ghudi wal asal, a riƙa yi masa tasbihi a cikin masallatan safe da yamma. Rijalun, wasu mazaje ne, la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah, wanda wani kasuwanci ko saye da sayarwa baya shagaltar da su daga ambaton Allah, wa iqamis salah, baya shagaltar da su daga tsayar da sallah, wa ita'iz zaka, kasuwanci da hada-hadar cinikayya baya shagaltar da su daga bayar da zakka. Me yasa? Ya khafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar, suna jin tsoron wani ne wanda zukata suke jujjuyawa a cikinsa da kuma gannai, idanuwan mutane suna jujjuwa, kowa yana dubawa ya ga menene zai zama makomarsa. A ga wannan ayar a ciki Allah subhanahu wataala yayi umarni game da ɗaukaka sha'anin masallatai. A suratul Jinni aya ta 18 ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada, kuma lallai masallatai na Allah ne. Wanda suka fassara al masajid da masallatai, akwai wanda suka fassara su da gureren sajada, gaɓoɓin sajadan nan guda bakwai da ake ɗorawa ƙasa ana yin sajada da su, lillahi, na Allah ne. Fala tad'u ma Allahi ahada, da haka kada ku ambaci wani Allah tare da Allah. Sannan ya ce a suratul Baqara aya ta 114: wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha. Ci wane ne mafi zalunci daga wanda ya hana masallatan Allah a ambaci sunan Allah a cikinsu? Ba wanda ya fi shi zalunci. Wa sa'a fi kharabiha, yayi ta yunkuri yana kai kawo dan ya rusa masallatan. Wannan waye fi shi zalunci? Ba wanda ya fi shi zalunci. Rusa masallaci yana kasancewa ta hanyoyi guda biyu: akwai rusawa hissiya, akwai rusawa ma'anawiya. Rusawa hissiya shine ka sa don karo ka ruguje masallacin, ka rusa shi. Rusawa ma'anawiya kuma shine ka hana bautar Allah a ciki, ka hana yin ibada, a rufe masallacin, a kulle, ya zama ba a bautar Allah, watakila daga Juma'a sai Juma'a, ko kuma a kulle masallacin a hana ma kowa ibada a ciki sai lokacin da aka ga dama. Duk wannan yana daga cikin rusa masallaci. Masallaci ana yin sa ne don bautar Allah, sallah, ibada, karance-karance, zikiri da sauransu a ciki.
Ba wai dan a yi sallan Juma'a kaɗai a cikinsa ba. Sai zamo a cikin wannan akwai tanwihi game da sha'anin masallatai, ma'ana ana faɗakar da mu da jan hankalinmu game da ɗaukaka sha'anin masallatai ta hanyar yawaita yin ibada a cikin masallatan, a raya su da ibada, a raya su da ambaton Allah, ambato irin wanda ya dace da sunna. Daga cikin ambaton Allah da yake dacewa a raya masallatai da shi, har da raya masallatan da ilimi, da karantar da ilimi. Ya zama masallaci an raya shi da halƙoƙi da majalisai na ilimi irin waɗannan da ake karantarwa a masallatai. Malamai suka ce bal huwa ajalluhu, kai shine ma mafi ɗaukakan zikiri, shine mafi ɗaukakan zikiri, kuma shine mafi girman abin da ya fi raya masallaci, shine karantar da ilimi a masallacin. Sannan wa islahiha, a ci gaba da gyara masallatan, ana samo abubuwa na buƙata na sanyaya guri, haskaka guri, shimfiɗa da sauran abubuwa na buƙata. Wa khidmatiha, da yi wa masallatan hidima wajen kula da su da kula da tsaftarsu. Wa tanzifiha, da tsaftace masallatan. Wa tanwiriha, da haskaka su da fitilu irin wanda ake buƙata. Wa ta'azimiha, da girmama sha'anin masallaci. In ka shigo kasancewa cikin masallaci kake, ba ɗaga murya, ba ɗaga sauti, ba rarauka, ba wani yawawan motsi a ciki, ko wani wasa a cikin masallacin, ko tofar da yawu, ko tofar da majina da sauransu. Duk wannan ba a buƙatarsa a cikin masallaci. Hatta iska wannan da yake larura ne idan mutum ya ji, to makruhi ne mutum ya sake shi a cikin masallaci. In ka ji iska ya takura ka, ka tashi ka fita waje, ka sake shi, ka je ka yi arwala, ka dawo masallaci. Amma sakin iska a cikin masallaci kansa makruhi ne, malamai sun karhanta. Duk da kaga larura ne, to balantana wanda zai tsartar da yawu ko majina ko wani abu a masallaci, duk wannan ba daidai ba ne. Masallaci abin girmamawa ne. Sannan yana daga cikin raya masallaci as-sa'i ilaiha, shine kai kawo zuwa masallacin. Ko yaushe kana kan hanya, ka tafi wannan sallar ka dawo, ka tafi wannan sallar ka dawo. Wa siyanatiha an kulli ma yatanafa ma al-ghard alladhi buniyat min ajlihi, da kuma tsare masallacin daga duk abin da zai ci karo da manufar da aka gina masallacin saboda shi. Duk wani abu da za a yi wanda ba dan shi aka gina masallacin ba, baya daga cikin manufofin da ake gina masallaci saboda shi, to a tsare masallaci daga waɗannan abubuwan gaba ɗaya. Wannan abubuwa da muka ambata a dunkule duk an samu hadisan manzon Allah da suka zo da ambatansu, hadisai da yawa. Daga ciki akwai hadisin da Bukhari da Muslim suka fitar, hadisin Usman bin Affan radiyallahu anhu, yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul man bana masjidan yabtaghi bihi wajha Allah bana Allahu lahu mislahu fil janna. Manzo Allah ya ce duk wanda ya gina wani masallaci yana mai neman yardan Allah da wannan masallacin da ya gina, to bana Allahu lahu mislahu fil janna, Allah zai gina masa kwatankwacin sa a aljanna. Hadisin Bukhari ya rawaito shi da lamba ta 450, Muslim ya rawaito shi da lamba ta 533. Sannan Bukhari da Muslim sun fitar da wani hadisi daga Abi Huraira, manzo Allah yana cewa man gada ila al-masjidi aw raha, duk wanda ya sammako zuwa masallaci. Kaga wancan na farko yana magana akan gina masallacin, raya shi hissiyan, wannan kuma ɓangaren wato raya shi ma'anawiyan, wanda yake yin sammako zuwa masallaci ko yayi yammaci zuwa masallaci, ya tafi da safe kafin rana ta yi zawali, ko kuma ya tafi masallaci bayan rana ta yi zawali. Shine ma'anan man gada ila al-masjidi aw raha, duk wanda ya sammako zuwa masallaci ko ya tafi masallacin da yamma, a'adda Allahu lahu nuzulan, to Allah zai yi masa tanadin wata liyafa. Nuzulan ay makanan tayyiban fil janna, wani guri da za a shirya masa shi mai daɗi, mai daɗin zama, kamar yadda ake shiryawa bako guri. Idan bako ya zo za a tanada masa guri na musamman, gurin kwana na musamman, shimfiɗa ta musamman, abinci na musamman. To haka za a yi masa tanadin guri, wani masauki a aljanna. Kullama gada auraha, a duk lokacin da ya sammako ya tafi masallaci ko ya yammaci ya tafi masallaci, duk tafiya ya yi sai an tanada masa wani masauki na musamman a aljanna. To kaga wannan ya nuna falalar raya masallaci a aikace ta fuskar kai kawo zuwa masallaci domin raya shi da ibada. Haka Abi Huraira ya fitar da wani hadisi da Bukhari da Muslim sun ruwaito shi daga Abi Huraira, ko Abi Huraira Wato ya ruwaici wani hadisi daga manzon Allah wanda Bukhari da Muslim sun fitar da shi. Manzon ya cewa sab'atun yuzilluhumullahu yawmal qiyamah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Wasu mutum bakwai Allah zai inuwantar da su a cikin inuwarsa ranar gobe kiyama, ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa. Daga cikin mutum bakwai ɗin nan sai manzo Allah ya ce wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masjid, da kuma mutumin da zuciyansa a rataye yake a masallaci. Ma'ana mutum ne ko yaushe yana masallaci, yana jin daɗin zama a masallaci. In yana cikin masallaci yana samun natsuwa, yana samun natsuwa da kwanciyar hankali. Saɓanin wanda in ya zo masallaci Allah Allah yake a gama sallah ya fita, kamar ana soka masa allura. Allah Allah sai ya ji shi duk a tattakure, Allah Allah yake a gama ya fita, bai samun natsuwa a masallaci. Ana akwai matsala. Hadisin Bukhari sun fitar da shi da Muslim, lafazin da muka karanta ɗin nan na Bukhari ne. Haka Abu Dawud da Tirmizi sun fitar da wani hadisi daga Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa naha an shira, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha an shira'i wal bai'i fil masjidi wa an tunshada fihi dalla aw yunshada fihi shi'r. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani game da saye da sayarwa a cikin masallaci. Saye da sayarwa, zaga wani a cikin masallaci a kwance amma da salula, wannan shi wannan jika 15 yake, amma kakka rage mashi, ba a wannan kuɗin shi kenan jika 15. Daga masallaci duk daga kwance yana kasuwanci a masallaci, bai halatta ba. Ba wai sai an kawo kayan a cikin masallaci ba ne, a daga nan ma kana cinikayya, ana apel da kai, kana sayarwa kana saya, duk wannan saye da sayarwa ne, duk ya shiga cikin ashira albai wa shira. Ba dole sai akwai bida'a din ba a gabanka, wannan duka baya halatta. Ba a gina masallaci dan wannan ba. Haka ya ce kuma wa an tunsha da fihi dalla, manzo Allah ya hana a sayar da wato ayi shelan wani abu da ya bata, wata dalla, wana wata kadara da ta bata, a zo masallaci ana sanarwa, wanda ya tsinci abu kaza da Allah na wani, wanda ya tsinci abu kaza na wani. Shi ma manzo Allah ya hani game da wannan. Aw yunsha da fihi shir, ko kuma a shigo masallaci ana rera waƙe-waƙe a cikin masallaci. To wani wurin ma har kiɗa ake yi, zaga a cikin masallacin ana kiɗa ana rawa a masallaci. To hatta rera waƙa, rera waƙe wannan a masallaci manzo Allah ya hana. Hadisi ne wanda yake Hasan, Albani ya hassana shi. Haka Bukhari da Muslim sun fitar da wani hadisi daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, manzo Allah ya cewa inna hadhihi al-masajida la tasluhu li shay'in min hadha al-bawl wal qazri, innama hiya li dhikri Allah ta'ala wa qira'ati al-Qur'an. Yace wa'annan masallatan ba sa inganta domin yin wani abu a cikin su na bawali ko bayan gida. Lokacin da wani balaraben ƙauye ya zo cikin masallaci, ana cikin tattauna kawai sai ya tashi ya samu jikin zawiyar masallaci kawai wajen rukuni kawai ya tsula fitsari a tsaye, ko yana fitsarinsa. To ya fara fitsarin, sahabbai suka tsawatar masa, sai manzo Allah ya ƙyale shi, aka bar shi sai da ya kare fitsarinsa ne ta ɗauko guga na ruwa a zuba. Bayan an gama cikin natsuwa ya kira shi ya zo ya zauna, sai ya ce masa inna hazihi almasajida la tasluhu li shay'in min al-bawl wal qazr. Wa'annan masallatan ba sa dacewa, ba sa inganta da wani abu na bawali ko bayan gida a cikinsu. Inna ma hiya li dhikrillahi ta'ala wa qira'atil qur'an. Su wannan masallatan an yi su ne domin ambaton Allah da kuma karatun alqur'ani. To kaga ashe masallaci ba guri ba ne da za a riƙa najastar da shi ko wasu abubuwa na kazanta. Wani lokacin zaka ga mutum zai je yi aiki, jikinsa duka datti da dauɗa, jikinsa yana wari, sai kuma ya zo ya kwanta a masallaci ya ce zai huta, kuma in ya kwanta zai yi baccin kuma zai yi zufa, wannan dauɗa ta jikinsa da zufan jikin shi duk kuma zai zuba a jikin tafin masallaci. Kaga ya kazantar da masallaci, ya yi wa masallaci kazanta. In an hana tofar da yawo a masallaci, duk da ba najasa ba ne saboda amma kazanta ne, to min babu aula ka zo ka kwanta kana zufan dauɗa da hamata da wane ne, kana ɓata shimfiɗin masallaci, masallaci aje yana wari. Duk wannan bai dace da masallaci ba. Masallaci guri ne da yake buƙatar kulawa da tsafta. A cikin wa'annan hadisai da muka kawo suna nan da yawa, wannan mun kawo su ne kawai don ba da misali. Akwai dalili akan cewa wato Duk mutumin da aka ga yana ƙoƙarin raya masallaci, ko ta hanyar ya gina shi, ya yi masa hidima, ko tsabtace shi, ko kulawa da shi, ko aka ga yana kulawa da shi ta fuskar ibada da raya masallaci da ibada, ibadodi, i'tikafi da sauransu, to imaninsa ingantacce ne. Idan kai masa shaida da imani, kai masa shaida ingantacciya, kai masa shaida ingantacciya. Domin Allah subhanahu wata'ala ya kulla raya masallaci da me? Da imani. Inna ma ya'muru masajid Allah man amana billah. Ya kulla alaƙar su. Mai raya masallaci shine wa? Wanda yayi imani da Allah. Kaga ya kulla abin nan tsakaninsu. Wa akhbara annahu bi mulazimatiha, ya ba da labari cewa imani yana lazimta, ko raya masallaci yana lazimtar imani, tare suke. Da inda kaga raya masallaci yana faruwa, yana gudana, to akwai imani tare da wannan. Shi yasa wani daga cikin magabata yake cewa iza ra'aytum ar-rajula ya'muru al-masjida fahassinu bihi adh-dhann. Idan kaga mutum yana raya masallaci, to ku kyautata masa zato. Idan kuka ga mutum yana raya masallaci hissiyan ko ma'anawiyan, yana kula da shi, tsaftarsa, sharansa da sauransu, da kula da shi, da sa masa turare ya yi ƙanshi, da abubuwa da ake buƙata a masallaci, sannan kuma yana raya shi da ibada, to ku kyautata masa zato. Ka je ka duba tafsirin Qurtubi, juz'i na 8, shafi na 90, ya kawo wannan asar din. In kuka ga mutum yana raya masallaci, to ku kyautata masa zaton cewa mutumin kirki ne, mumini ne, mai imani ne. To wannan abubuwa ne da ake da buƙata. Abinda yake zama makruhi a masallaci shi da abin da yake faruwa a wannan zamani na ƙawata masallatan da ado, musamman a wajen alƙibla. A nan sashen alƙibla sai a zo masallaci sai a sa wani karo mai ado, ko a sa wasu abubuwa masu ɗaukar hankali. Wannan malamai sun karhanta. Ko ayoyin Alƙur'ani ne ba a son a rubuta a bangon gabas. Mutane suna sallah suna ganin ayoyin Alƙur'ani, ba a rubutawa. Wani kalandare da za a sa a gaba yadda yake ɗaukar hankalin mutane. An fahimta? In ma ya zama dole sai an sa irin wannan abubuwa, to a sa su sama, ta inda in kana tsaye baka ganin su a gabanka, in zai baka ɗaga kanka ba. Kuma an hana ɗaga kai in ana sallah. Kaga ba za ka ɗaga kanka kai ta kalla ba. In kana sallah dole za ka zama a natse, kanka ƙasa. Da haka bangon gabas ba a ƙawata shi. Za ka ga sai ka ga an yi masallaci, sai a koma bangon gabas sai a sa mashi wani karo mai ado. To wannan musamman a wannan zamanin wanzu ya zama ruwan dare. Masallatai in kana yawo zaka ga duk bangon gabas an sa mashi wani ado na musamman. To ba a san irin wa'annan adandanin, saboda duk abin da zai ɗauke wa mutum hankali idan yana sallah ba a buƙatarsa. Duk abin da zai sa hankalinka ya shigaltu yana kallon adandanin ko yana kallon rubutun. Me yasa aka hada shigowa masallaci da riga mai rubutu a baya? Saboda na bayanka zai iya karantawa, zai iya ɗaga kai ya gani, ya ga an rubuta, ya ga abin nan, ya ga an rubuta wani abu ma watakila ba abu mai kyau ba a bayan rigar. Shi sa ba a son zuwa masallaci da riga mai rubutu, musamman a baya, saboda shi wanda yake a bayanka zai ga rubutu. To irin wannan abubuwa ne da aka karhanta yin su a masallaci. Idan mutum ya tofar da yawo a masallaci, kafaransa shine ya binne shi in masallacin ƙasa ce, in kuma karo ne irin wannan ya sa wani abu ya goge yawon, shine kafara. In ba haka ba kuma za a rubuta masa laifi akan wannan. To masallaci abun kulawa ne, masallaci abun rayawa ne. Raya masallaci alama ce ta imani. Shi yasa Allah ya ce inna ma ya'muru masajidallahi man amana billah wa qama as-salata wa ata zakka, kuma ya tsayar da sallah kuma ya bayar da zakka. Ay wa qama as-salata al-maktuba bi hududiha, ya tsayar da sallah wadda take ta farilla da iyakokinta, ya tsayar da ita da farillanta da abubuwa da take da buƙata, abubuwa da ake da buƙata a cikin sallah na sharuɗan sallar da rukunnanta da wajibanta da sunnoninta, duk ya tabbatar da su. Shine wa qama sala wa ata zakka, ay wa adda zakata alwajiba, kuma ya bayar da zakka ta wajibi wadda ta wajaba a kansa a cikin dukiyarsa, ya bayar da ita ga wanda suka cancanta a bawa. Wanda zai iya tambaya, to menene dangantakar zakka da masallaci? Ana maganan masallaci, masallaci abin da aka sani dai shine sallah da sauransu. Kenan ba matsala da an ce wa qama sala, dan tsaye da sallah yana daga cikin Hanyoyin raya masallaci, bal ita ce ma hanya mafi girma da ake raya masallaci da ita, don ita ce manufa mafi girma da ake gina masallaci domin ta. To amma me ya kawo maganan zakka? Sai malamai suka ce saboda a duk lokacin da aka gina masallaci, to wajen raya shi ɗin nan mutane za su taru, mutane za su taru a masallacin domin halartar sallar jam'i, sallar juma'a in na juma'a ne, ko majalisai na ilimi irin wannan da sauransu. To tunda masallaci matattara ce ta jama'a, to a nan al'amarin mawadaci da talaka zai bayyana ta hanyar haɗuwa ɗin nan. In aka sa ido za a iya gane talaka, za a iya gane mabukaci, za a iya gane kuma mawadaci. Kenan wadata tana iya bayyana ta hanyar haɗuwa a masallaci. Wanda da ka ga rigar shi ka san wannan, wanda da ka ga yadda yake tsaye cikin sallar ka san wannan, sai a hankali yana ɗiban abin nan, yana shan duka. Wanda da ganinsa ka san cewa yana cikin alamu na ta talauci, don da alamun talauci suna bayyana. To idan an ga irin wa'innan, to wanda Allah ya ba shi damar fidda zakka ya lura da mutanen da suke zuwa masallaci kuma suke cikin hali na buƙata, to sai ya taimaka musu. Kenan ta hanyar haɗuwa a masallaci ana iya gane wanda suka cancanci a ba su zakka. Shi yasa magabata ma idan za su bayar da zakka a masallaci ma suke zuwa, musamman a lokacin da ba kowa yake iya zuwa sallah ba sai mai imani. To irin wannan lokacin suke zuwa suna bayar da zakka, don zakkar su ta shiga hannayen mutane masu imani. Magabata da yawa suna yin irin wannan. To kaga ashe ta hanyar haɗuwa a masallaci ana iya gane wanda suka cancanta a ba su zakka, ana iya gane ahwal na mutane, a gane halayyar mabukata da wanda ba mabukata ba, domin a bayar da zakkar ga wanda suka cancanta. Wanda shi yasa aka ambaci zakka, wa qama salata wa ata zakka. Sannan ya ce walam yakhsha illa Allah, sannan bai ji tsoron kowa ba sai Allah. Ai walam yakhaf illa Allah ta'ala wahdahu, bai ji tsoron kowa ba sai Allah shi kadai. Ma'ana baya barin umarnin Allah ko haninsa saboda tsoron wani, shine ma'anan walam yakhsha illa Allah. Alwahidi a cikin Albasit juz'i na 10 shafi na 334 yake cewa walam yakhsha illa Allah, qala az-Zajjaj ta'wiluhu, fassarar wannan, ay lam yakhaf fi babi dini illa Allah azza wajal, baya jin tsoron kowa sai Allah a babi na addini. To baya jin tsoron kowa sai Allah, in dai a wajen yabi Allah ne, ko kuma abin nan Allah ya yi hani wajen ya ƙauracewa abin da Allah ya hana, ko ya aikata abin da Allah ya umarni, bai jin tsoron kowa. Ya ce wa ƙala ahlul ma'ani, malaman ma'anin Qur'an wanda suke bincike ta ma'anonin Alƙur'ani suka ce ya'ani la yatruku hadhihi al-ibadati li khashiyati ahadin, baya barin wa'annan ibadodi da aka shar'anta a yi su a masallaci saboda jin tsoron wani, baya barin su dan tsoron wani. Walakin yakhsha Allah fa yuqimu lidhalik, sai dai yana jin tsoron Allah ne kadai, da haka sai ya tsayu wajen tabbatar da abin da Allah ya umarni da kuma kauracewa abin da Allah ya hana. Wal khashiyatu min ghairi Allah al manhiyu anha, ya ce wato tsoro ga wani Allah wacce aka yi hani game da ita, ka tsoraci wani, wato irin tsoro da za ka yi wa wani wanda ba Allah ba, wanda shari'a ta hana, shine an yatruka amra Allah li khashiyati ghairihi, mutum ya bar umarnin Allah dan tsoron wani ko dan tsoron kubucewar wani abu na bukatansa na duniya. Tsoron wani ya hana ka bin Allah. Akwai da yawa masu yin irin wannan. Allah ya wajabta abu amma yana tsoron yayi wane yayi hushi, to sai ya ƙi bin umarnin Allah dan kar wane ya fusata. Ko kuma Allah ya hana yin abu amma sai wani ya sa shi ce sai an yi irin bid'o'in nan da ake wurin aure, wurin buki, wurin suna, wurin mutuwa da sauran wasu abubuwa na bid'o'i da aka kirkiro, wanda Allah ya hana bid'a, manzo Allah ya hana bid'a. To amma sai a taru da abokanai da dangi a ce sai an sa shi sai yayi, ko yayi aure irin saurayi yayi aure, abokanai su taru su ce dole sai an gayyato wani makiɗi an yi rawa an cashe, ko kuma dole sai an yi kaza an yi kaza, abubuwa da suka saba ma shari'a. To shi kuma yana tsoron in bai yi ba su yi hushi, to sai ya yarda sai a yi. To kaga wannan ya saba wa Allah saboda tsoron mutane, saboda jin tsoron kar ya saba ma wani, ko kar ran abokanansa su ɓaci, ko kar kada ran iyayensa ya ɓaci, Ko kada ran wani daga cikin mutane ya ɓaci, sai ya saba wa Allah, yayi abin da Allah ya hana. To wannan khashiya ce da aka yi hani game da ita, haramun ne irin wannan. Fa amma an yakhsha an-nasa khashiyatan la abin la tu'addihi ila tarki amrillah, amma ya ji tsoron mutane irin tsoron da ba zai kai shi zuwa ga barin umarnin Allah ba, falaysa bi manhiyin anhu, wannan tsoron ba a hana shi ba. Dole ka ji tsoron mugu, in ka ga mugun mutum zaka ji tsoronsa, kaga haɗu da mugun mutum zaka ji tsoronsa, amma ba tsoron da zai hana ka bin Allah ba, ba tsoron da zai sa ka ka saba ma Allah ba, ba irin wannan tsoro. Ka tsore shi, ka tsorace shi saboda mugu ne, ka ɗauki matakan kariya ko kare kanka daga cutarwansa, wannan babu matsala akan wannan. Haka Abu Hayyan ya faɗa a tafsirinsa, juz'i na 5, shafi na 387, ya ce walam yakhsha illa Allah, da Allah ya ce walam yakhsha illa Allah, kuma baya jin tsoron kowa sai Allah, sai ce qala Ibn Atiyya, Ibn Atiyya ya ce yuridu khashyata at-ta'zim wal ibada wat ta'a, abin da Allah yake nufi tsoro na girmamawa da ibada da da'a. Wala mahalata anna al-insana yakhsha ghayrahu, domin ba makawa dan adam yana jin tsoron waninsa. Wa yakhsha al-mahadhir ad-dunawiyya, kuma yana jin tsoron abun tsoro na duniya, abubuwa masu cutarwa, yana jin tsoron zaki, yana jin tsoron maciji, yana jin tsoron abubuwa masu cutarwa. Amma wa yanbaghi an yakhsha fi dhalika kullihi qada Allah wa tasrifahu, abin da ya dace ya ji tsoro a cikin wannan abubuwa gaba ɗaya hukuntawar Ubangiji da tasrifinsa, domin ko da abin yana da haɗari zai iya cutar da shi, idan Allah bai kaddara ya cutar da shi ba, ba zai cutar da shi ba. To idan ya ji tsoron hukuncin Ubangiji da hukuntawarsa, to zai koma ga Allah subhanahu wata'ala ya dogara gare shi, kuma ya nemi kariya daga wajen Allah gaba da wannan abin da yake jin tsoron ya cutar da shi. To sai zama wannan khashiya din ita aka fi so, ko da wani abu mai cutarwa ne, ko da ma a kaddara ya maka barazana, ya ce mu za ka yi wa kaza kaza, to za ka gani, sai ka ce masa Allah ya fi ka, na dogara ga Allah, Allah ya fi ka, duk abin da za ka je ka yi, ka je ka yi, Allah ya fi ka. To kaga wannan duk da yana da abin tsoron, yana da haɗarin, amma tun da ka gama shi da Allah, to Allah ya fi shi, kuma Allah zai kare ka daga sharrinsa. Az-Zamakhshari a tafsirin sa juz'i na 2 shafi na 255 ya ce hiya al-khashiyatu wat-taqwa fi abwabid dini, abin da ake jin tsoro da abin da ake nufi da walam yakhsha illa Allah, ya ce ita ce khashiya da taqwa da ake yin ta a babubuka na addini. Wa Allah yakhtara ala ridallahi rida ghairihi, kada ya zaɓi yardar waninsa akan yardan Allah, abin da ake nufi kenan, kada ya zaɓi yardar wani akan yardan Allah. Wa idza ataradahu amrani ahaduhuma haqqullah wal akharu haqqu nafsihi khafa Allah. Idan abubuwa guda biyu suka bijiro masa a lokaci guda, ɗaya daga cikin biyun haƙƙin kansa ne, buƙatar rayuwarsa ce, ko wata buƙata ce ta waninsa, ko haƙƙin kansa ne, sannan abu na biyun haƙƙin Allah ne. Abubuwa guda biyu suka bijiro masa a lokaci guda, ahaduhuma haqqullah, ɗaya daga cikin biyun haƙƙin Allah ne, wal akharu haqqu nafsihi, na biyun kuma haƙƙin kansa ne, khafa Allah, to zai ji tsoron Allah. Wa athara haqqallahi ala haqqi nafsihi, zai zaɓi haƙƙin Allah akan haƙƙin kansa da kansa. To wannan shine khashiyatullah, shine khashiyatullah. Wannan shine ma'anar walam yakhsha illa Allah. Yace wa qila, Zamakhshari ya ce wasu malamai suka ce kanu yakhshawna al-asnama wa yarjunaha, sun kasance mushrikai a wancan lokacin suna jin tsoron gumaka, har kuma suna fatan samun abubuwa na buƙata daga wajen gumaka. Fa urida nafyu tilka al-khashya anhum, sai aka nufaci kore wannan tsoron daga gare su, saboda suna jin tsoron gumaka. Yace wasu malamai sun ambaci wannan, kamar da zaka ga yau akwai wanda suke jin tsoron wasu waliyai, cewa in mun saba ma waliyuwa ne zai cutar da mu, in mun saba ma waliyuwa ne za mu yi mummunan ƙarshe. Har barazana ake wa wasu cewa in ka shiga ɗariƙar mu ka fita, to za ka yi mummunan ƙarshe, saboda shehun mu yana da zafi. Yawa kana barin ɗariƙarsa to za ka yi mummunan ƙarshe, za ka ga ba kyau a rayuwarka. To sai mutum ya ta jin tsoro. To irin wannan khashiya ɗin kamata ya kawarwa mutane ita daga zuciyarsu. Allah kaɗai ake jin tsoro, ba wani ba. Allah kaɗai ake jin tsoro, umarnin Allah kaɗai ake jin tsoron saɓawa, ba umarnin wani ba. In dai umarnin wani ya ci karo da na Allah, to za a bi umarnin Allah a saba ma umarnin wani.
Amma idan wani ya ba da umarnin da bai saba wa Allah ba, kuma umarni ne wanda yake ya dace, ba laifi sai abi. Kamar iyaye misali, suna ba da umarni, wajibi ne a bi umarninsu in bai saba wa na Allah ba. Shugabanni in sun ba da umarni, dole a yi musu biyayya, ati'u Allah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Haka iyaye in sun ba da umarni, ana yi musu biyayya in bai saba wa umarnin Allah ba. Amma idan ya saba ma umarnin Allah, to ba za a yi musu biyayya ba, domin la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, ba a yin biyayya ga wani halitta a cikin abin da duk yake saban Allah ne. A nan sai mu fahimci cewa ashe raya masallatai, rayawa ta haƙiƙa, da kuma waɗanda suke raya masallatai, ma'abuta raya masallatai, an sifata su, ababen sifatawa ne da imani mai amfani, cewa su da suke tare da imani, imani mai amfani. An sifata su da tsayuwa wajen aikata ayyukan kirki, wanda jagoran ayyukan kirkin shine tsayar da sallah, sannan bayar da zakka, sannan kuma rashin jin tsoron kowa sai Allah. Wannan shine aslu kulli khair, shine aslu kulli khair, asalin duk wani alkhairi idan baka jin tsoron kowa sai Allah. Shine ma'anar wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa jin tsoron zargin mai zargi akan bin Allah. In ka kasance haka, to kana tare da kowane alkhairi. Amma idan kana jin tsoron mutane, kana jin tsoron zagin mutane, ko kana jin tsoron zargin mutane, ko baka so a zarge ka, kana dan adam, ya za a yi ba za a zage ka ba? Manzan Allah da ya fi kowa daraja, ya fi kowa kima, an zage shi, an cutar da shi, balantana kai. Manzan Allah fa ya fi kowa daraja a cikin halittu, amma sai da aka samu wanda suka zage, wasu ma suka fasa masa kai. Wataƙila kai ba a taɓa fasa maka kai ba, wasu suka fasa masa kai, aka harbe shi da kibiya a haƙorinsa, aka karya masa haƙori, sallallahu alaihi wasallam. Aka ɗauki mahaifar jaka ko abin nan aka ɗora masa, raƙuma aka ɗora masa a gadon bayansa, da sauran abubuwa na cutarwa iri-iri wanda manzon Allah da sahabbai suka fuskanta, suka yi ta haƙuri. To dan me kai zaka ce ba za a cutar da kai ba? Kai baka son zargi, kai baka son wani ya zage ka. Ai in ba a zage ka akan addini ba, ai baka zama cikakken mabiyin addini ba. In dai ba a zage ka akan addini ba, ko ba a cutar da ka ba, to baka zama cikakken mabiyin addinin ba. In dai zaka bi addini da gaske, dole sai an zage ka, dole sai an cutar da kai. Da haka so ake mumini mabiyin addinin Allah da gaske ya zama baya jin tsoron kowa sai Allah. Ma'ana ba zai saba wa Allah ba saboda tsoron wani, ba zai saba wa sunnar manzo Allah ba saboda tsoron wani. Wannan shine cikakken mumini. Sai Allah ya ce fa'asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. To akwai tabbacin wa'incan su kasance daga cikin shiryayyu. Ai fa ummarul masajidi, masu raya masallatai, almu'minuna billahi wal yawmil akhir, wanda suka yi imani da Allah da ranar lahira, almuqimuna as-salah, waɗanda suke tsayar da sallah, wal mu'tuna zakka, suke bayar da zakka, alladhina yakhshawna Allah ta'ala wahdahu, wanda suke jin tsoron Allah shi kadai ɗinsa, hum min alladhina hadahumullah litamassuki bil haqqi al-musil ila al-janna. Su ne waɗanda Allah ya shiryar da su zuwa ga riƙo da gaskiya da take kai mutum zuwa ga aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna cikin su. Jumhur na malaman tafsiri suka ce asa idan ta zo daga Allah wajiba ce, li'anna Allah ta'ala karim. Da Allah ya ce fa'asa, ma'ana akwai tabbaci za su kasance daga cikin shiryayyu. Suka ce saboda shi Allah karimun ne, mai karamci ne, la yutmi'u fi shay'in illa huwa fa'iluhu, baya kwadaitar da kai game da wani abu face sai ya aikata shi. In dai har ya kwadaitar da kai game da abu, to sai ya tabbatar maka da wannan abu, li shiddati karamihi, saboda tsananin karamcinsa da kuma falalansa. Ka duba Al'azbun Namir na Shanqiti, juz'i na 5, shafi na 332, ya ambaci wannan. Alwahidi ya ce wa asa min Allah wajiba, kalmar asa in ta zo daga Allah wajiba ce, walakin zukira bi lafzi asa, sai dai an kawo bayanin da lafazin asa, li yakunu ala raja'in wa tama'in wa hadar, domin bayi su kasance a cikin kwaɗayi da fata da taka tsantsan. Me yasa aka ce asa? Dan ka san ko da kayi waɗancan abubuwa, to kasancewarka cikin shiryayyu asa ne. Ina fatan fahimta. Domin kada ka saki jiki, dan kar ka saki jiki, ka zama kullun cikin fata da tsammani da kwaɗayi. Yana da cikin Albasir, juz'i na 10, shafi na 335. Wasu daga cikin malamai suka ce asa ɗin nan bi ma'ana khaliqun, ai fa khaliqun an yakunu min al-muhtadin, sun cancanta Su kasance daga cikin shiryayyu. Wasu suka ce arraja raji'un ila al-ibad, suka ce wannan fatan yana koma ne zuwa ga bayi, mana bayin ne suke fata su kasance daga cikin shiryayyu, ba Allah ba ne yake fatan. Asadin tana komawa zuwa ga su bayin, mana su bayin bayan sun aikata wayannan abubuwa suna fatan su kasance daga cikin shiryayyu. Duk malamai sun faɗi wannan. Ka duba tafsirin Shaukani, juz'i na 2, shafi na 393, ko tafsirin Zamakhshari, juz'i na 2, shafi na 255, ko tafsirin Razi, juz'i na 16, shafi na 11. A cikin wannan abin da Allah ya faɗa a ƙarshe ya ce wa'asa an yakuna ula'ika, wa'asa ula'ika an yakunu minal muhtadin, akwai yanke tsammanin ko kuma kwaɗayin mushrikai daga su kasance daga cikin shiryayyu, kamar ana yankewa mushrikai tsammanin samun shirya. Duk wanda yake kan shirka to ba shi ba samun shirya, domin wanda ya haɗa wa'innan sifofi guda biyar da muka ambata, amma duk da haka samun shiryar fatanta ake masa. Duk da ya haɗa wa'innan sifofin guda biyar masu tsada, amma samun shiryar kamar ana masa fatanta ne. To ina ga kuma wanda baya tare da wa'innan sifofin ko da guda ɗaya? Shi baya tare da wa'innan sifofin ko guda ɗaya. To kaga wannan min babi aula yayi nesa da shirya, ba zai kasance daga cikin shiryayyu ba. To sai zama a cikin wannan akwai rinjayar da janibin tsoro akwai akan janibin kwaɗayi. Wani lokacin ana rinjayar da su, duk da su ake su riƙa tafiya kafaɗa da kafaɗa, ka kasance bainar raja wal khawf, tsakanin kwaɗayi da tsoro, kamar tsuntsu, misal ta'ir, kamar tsuntsu, wa bainar raja wal khawf kun misla ta'irin, tsakanin kwaɗayi da tsoro so ake ka kasance kamar tsuntsu tsakankanin fuka-fiki guda biyu. Amma wani lokacin ana rinjayar da janibin tsoro, wani lokacin kuma a rinjayar da janibin arraja saboda wasu dalilai. Sannan kuma nan ana nuna kar mutum ya zama mai ruɗuwa da aikinsa na kirki. Kar ka zama kana aikata, kalli wa'innan, duk da wa'innan ayyukan alkhairi da suka aikata wanda Allah ya sifata su da shi, ayyukan alkhairi har guda biyar masu tsada, amma aka ce tsammani ake yi su kasance daga cikin shiryayyu. Nan ana nuna mana ashe duk yadda ka dage wajen aikata ayyukan kirki, to kar ka ruɗu da aikin, ka yi tsammanin cewa kai ka tsira. Ta iwa wannan aikin wani abu ya shiga cikin su ya lalata su. Za ka yi aikin kirki, amma wani abu ya zo ya shiga cikin aikin ya lalata maka shi ba tare da ka sani ba. To kullum ka kasance cikin tsammani, cikin kwaɗayi da kuma tsoro da taka tsantsan. Allah ta'ala ya ce aj'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil haram.
أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ta'ala ya ce aj'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil harami kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillahi la yastawuna inda Allah wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Malan a tafsirin sa, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce aj'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil haram ay alladhina ya'malunaha ma'a shirki. Raya masa shin za wato shin za ku sanya shayar da mahajjata da kuma raya masallacin Allah mai alfarma, ai alladhi ya'malunaha ma'a shirk, raya wadda suke aikata ta tare da shirka, za ku sanya wannan ya zan kaman amana billahi wal yawmil akhir, zai zama kamar wanda ya imani da Allah da ranar lahira, wa jahada fi sabilillah, kuma yayi jihadi a cikin hanyar Allah, za su zama ɗaya? Yace sun masta'anafa, sannan sai ya kawo sabon bayani, wa qala, sai ya ce la yastawun, ba za su taba zama ɗaya ba, la yastawuna inda Allah, ba za su daidaita a wajen Allah ba, fil fadli, a cikin falala. Yace wallahu la yahdi al qawma adh-dhalimin, shi kuma Allah baya shirye da mutane azzalimai, ay al-kafirin, baya shirye da mutane kafirai. Mala ya ce nazalat ala man qala dhalik, ayar ta sauka akan wanda ya faɗi wannan maganar, wanda ya faɗi wannan maganar ya nuna cewa shayar da mahajjata da sauransu duka ɗaya yake da wanda ya imani, ya yi jihadi, ya yi kaza. Wanda ya faɗi wannan ya ce wa huwa al-Abbas, shine al-Abbas aw ghayruhu, ko waninsa. Za mu zo da ƙarin bayani akan wannan insha Allah.
Dangantakar ayar da wacce ta gabata a can, a lokacin da bayani ya tabbata akan muminai cewa su ne suka cancanta su raya masallaci mai alfarma da sauran masallatai fiye da ba mushrikai ba, masu imani muminai su suka fi cancanta su raya masallaci mai alfarma. To wannan sai ya nuni zuwa ga cewa masallaci mai alfarma baya dacewa ga wani musulmi wato ya rungumi aikin raya shi a keɓance, wato ya rungumi aikin raya shi, ayyuka da ake keɓance su domin masallaci. Duk wani aiki da ake keɓantar masallaci da shi ta fuskar raya masallacin a aikace ko raya shi da ibada, wannan baya dacewa ga wanda ba musulmi ba. Domin akwai wanda suke tsammanin tunda muna raya masallacin mai alfarma, muna shayar da mahajjata, muna kula da abincinsu da sauran abubuwa na raya masallaci, to ai wannan aikin da muke yi shine aiki mafi falala, ya fi ku aikin da kuke yi na jihadi da sauran kaza da kaza da kaza. To sai Allah ya nuna, ya tabbatar da cewa ba haka abin yake ba. Ya ce a ja'altum, wannan alhamza din lil istifham al inkari ce, alhamza ce ta tambaya, amma tambaya na inkari, almutadamminu ma'anan nahyi, wanda yake kunshe da ma'anar hani, ma'ana kar ku sanya haka, kar ku tabbatar da haka, kar ku zaci haka. Ash-Shanqiti a cikin Al-Azbun Namir, juz'i na 5, shafi na 336, ya ce az-zahiru, zahirin ayar, anna ja'ala huna hiya allati bi ma'ana i'taqada. Ja'ala a nan ita ce wadda ta zo da ma'anar, wato ma'ananta i'taqada. Wa annahu ankara alaihim i'tiqadahum tasawiya hadain al-amrayn. Shi Allah ya yi musu inkarin aƙidarsu da suke da ita a zuciya na daidaita wa'annan al'amura guda biyu. Wa huma ba'idun min al-musawati bainahuma baunun azimun wa baunun shasi'un. Yace wanda su biyun sun yi nesa da daidaito a tsakankaninsu, daidai wato bambanci mai girma, bambanci kuma wanda ya bayyana a fili. Yace wa kana ba'duhum yaqulu, saboda sashen su yana cewa la ya'budu abinnan la yab'udu an takuna hiya allati bi ma'ana sayyara. Yace abin da ja'altum ɗin nan ma'anar da take badawa shine shin kun kudurce a zuciya, i'tiqadin ku kenan da aka ce a ja'altum, shin kuna kudurcewa a ranku cewa wanda ya aikata kaza duka ɗaya yake da kaza? Yace wasu kuma sai suka fassara ta da ma'anan sayyara, ai a sayyartum, shin za ku mayar da, wato za ku mayar da shi a ja'altum, a ja'altum ɗin nan za ta zo da ma'anan sayyara, ai sayyartum hadha ka hadha, shin za ku mayar da kaza ya zama kamar kaza? Wadda'aitum annahu misluhu, ku yi da'awar cewa annahu misluhu, wannan kamar wannan yake. Kenan wannan ja'alan ce yake ba mu bayanin ma'ananta a nan, tunda a ja'altum kalmar ja'ala shine sanyawa, ma'ananta kenan. A ja'altum, shin kun sanya kaza kaza kaza? To shine nan sai malamai suke bata ma'anan i'tiqadi, shin kun kudurce a zuciyanku ko kuma kun mayar da kaza ya zamo kamar kaza? Siqayat al-hajji wa imarat al-masjid al-haram, aja'altum siqayat al-hajji wa imarat al-masjid al-haram kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilihi. Kalmar as-siqaya, kamar da Ibn Ashur ya faɗa a tafsirin sa juz'i na 10 shafi na 143, ya ce as-siqaya sighatul lis-sina'a, wace siga ce da take magana akan sina'a, wani aiki, ai sina'atu saqi, wato shine aikin shayarwa. Wa hiya as-saqyu min ma'i zamzam, shine shayar da ruwan zamzam. Wancan lokaci akwai wanda suke wannan aikin, sai su samu zabib su jika shi da ruwan zamzam suna ba wa mahajjata. Walidhalika udifat as-siqayatu ila al-hajj, shi yasa aka raba shayarwan zuwa ga mahajjata. Wa kadhalika al-imara, da aka ce wa imaratu al-masjid al-haram, ita ma imara haka ne, sina'atu at-ta'mir, shine aikin raya masallaci. Ai al-qiyam ala ta'miri shay'in, shine mutum ya tsayu ya dage wajen raya wani abu, bil islahi wal hirasa wa nahwi dhalik, ta hanyar gyara shi da kuma bashi kariya da abin da ya kama da haka. Yace wa udifat ila al-masjid al-haram, an raba rayawar zuwa ga masallaci mai alfarma, aka ce wa imarat al-masjid al-haram.
Li'annaha amalun fi zatil masjidi, domin wani aiki ne na musamman da ake yin sa a tattare da masallacin, wanda akwai waɗanda suke jibintar lamarin wannan aikin, wanda shi ne wannan aikin yake hannunsu tun a lokacin jahiliya da aka raba mukamai, aka ba su wannan mukamin. Yana nan cikin tafsirin Ibn Ashur Ash-Shanqiti. To kaga a nan kafin mu shiga maganar Shanqiti, shi Ibn Ashur yana nuna mana abin da ake nufi da siqaya shine aikin shayar da mahajjata. Imarat al-Masjid al-Haram kuma shine kula da masallacin da kuma abin nan tsabtace shi da kula da abubuwa da masallacin yake da buƙata. Wannan shine abin da ake nufi. Yanzu wannan za ku sanya ya zama kamar amana billah. Ash-Shanqiti da ya ce kaman amana billah, kamar wanda yayi imani da Allah. In muka kalla za mu ga akwai abin da ake, akwai kalmar da ya kamata a ƙara don ma'anan ta fito. Domin da ya ce aja'altum siqayatal hajji, shin kun sanya shayar da mahajjata, wa imaratal masjidil haram, da kuma raya masallaci mai alfarma, kaman amana billah, kamar wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, wa jahada fi sabilillah, kuma yayi jihadi a cikin hanyar Allah. Akwai buƙatar ƙara wata kalma. Shi yasa Shanqiti ya ce da Allah ya ce kaman amana billah, labudda an yuqaddara mudafun fi ahadi al-amrayn, dole muqaddara mudafun a ɗaya daga cikin al'amuran guda biyu. Sai ya ce qala ba'dul ulama, wasu daga cikin malamai suka ce yuqaddaru fil awwal, za a kaddara mudafun din a cikin gaban farko, sai zama wal ma'ana aja'altum ashaba siqayatil hajji, sai mu sa ashaba, aja'altum ashaba siqayatil hajji, shin kun sanya ma'abuta shayar da mahajjaci, au ahla siqayatil hajji, ko mu sa ahla, ko ka sa ashaba ko ka sa ahla, kowanne yana ba da ma'anar. Aja'altum ashaba siqayatil hajji ko aja'altum ahla siqayatil hajji wa imaratil masjidil haram, shin kun sanya ma'abuta shayar da mahajjata da raya masallaci mai alfarma kaman amana, za su zamo kamar wanda ya imani, ai kallazina amanu billah, za ku mai da su su zamo kamar wanda suka yi imani da Allah. Wa qala ba'dul ulama, wasu daga cikin malamai suka ce, wasu daga cikin malamai suka ce yuqaddaru al-mudafu fi Thani, wanda yake wata na'ura nan ya kashe ni ba ha wani afare wanda yake da salula an bugo ya kashe mana ita mu samu mu karasa. Wacce wa qala ba'd ulama, wasu daga cikin malamai suka ce yuqaddaru al-mudafu fi Thani, a za a kaddara mudaf din ne a cikin gaba na biyu, ai aja'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil haram, shin za ku mayar da shayar da mahajjaci, shayar da wato mahajjata da kuma raya masallaci mai alfarma ka amali man amana billah. Abinda za mu kara shine ka amali, sai zama a nan za mu kara. Malaman farko suka ce a gaban farko za mu yi karin a ja'altum, za mu sa mudafun, a ja'altum ashaba siqayatil hajji, shin za ku sanya ma'abuta shayar da mahajjata da raya masallaci mai alfarma kamar wanda ya imani da Allah? Malamai na biyu suka ce a'a, a wajen kaman amana billahi nan za mu ƙara. Kenan sai mu ce a ja'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil harami ka amali man amana billah, aikin su ya zama kamar aikin wanda ya imani da Allah. Shanqiti ya ce wal amrani ja'izani, al'amuran guda biyu kowanne ka faɗa ya halatta. Wa azharuhuma, amma mafi zama zahiri taqdirul awwal ko kuma taqdiruhu fil awwal, muqaddara shi, muqaddara mudafun din a gaban farko. Wal ma'ana sai ya zo da ma'anar aja'altum ahla siqayatil hajji wa ashaba imaratil masjidil haram kalladhina amanu billah, shin za ku mayar da ma'abuta shayar da mahajjata da kuma ma'abuta raya masallaci mai alfarma kamar waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da Allah kamar amar billahi wal yawmil akhir, ko kamar wanda yi imani da Allah da ranar lahira, wa abin nan wajahada fi sabilillah, kuma yayi jihadi a cikin hanyar Allah. La yakununa mislahum abadan, kamar ana nufin ba za su taba zama irin su ba, ma'ana ba za su taba zama kamar su ba. Yana nan cikin Al'adhbun Namir, juz'i na 5, shafi na 341. Sai zama khitab din ana fuskantar Ko dai mushrikai da shi, ko kuma ana fuskantar wasu daga cikin muminai da shi. Ɗayan biyu ne khitab ɗin: ko dai ana fuskantar mushrikai. In muka ce ana fuskantar mushrikai da maganan ne, wannan sai zama ala tariqatil iltifat, an yi iltifati ne, an yi waiwaye adan tafiya, wanda kuma shine almutabadiru min takhsisi zikr al-iman bi janibi al-mushabbah bihi, kuma shine abin da zai fara faɗuwa cikin tunaninka. Me yasa? Saboda al-mushabbahu bihi sai aka ambaci imani. Aj'altum siqayat al-hajji wa imarat al-masjid al-haram zuwa ƙarshe, sai aka ce me? Kaman amana billah. Ambaton imani da aka yi a wajen almushabbahu bihi shi zai nuna almushabbah din kenan ana nufin me? Mushrikai. Shi da abin da zai fara faɗo maka cikin tunaninka, tunda an ce aj'altum siqayatal hajji. Aj'altum wannan damiri ne da yake kuma zuwa ga wasu da aka ambata a baya. Shin za ku sanya shayar da mahajjata da raya masallaci mai alfarma kaman amana billah? Wannan kafin ta tashbihi ce, kamar wanda ya yi imani da Allah. To tunda an ambaci imani kenan a baya, ana nufin mai kishiyar imani. Suka ce kenan ayar tana magana ne, ana magana ne da mushrikai. Ko kuma ya zama khitab din li ba'dil mu'minina ne, ana magana ne da wasu daga cikin mu'minai al-mu'thirina lis-siqayati wal imarati wa nahwiha, wanda suka fifita shayarwa, suka zaɓi shayarwa da raya masallaci alal hijrati wal jihadi wa abin nan wa nazairihima, wanda suka fifita hijira, suka fifita jihadi da makamancin abin nan, suka fifita shayarwa, afwan, suka fifita shayarwa da raya masallaci fiye da hijira, fiye da jihadi fi sabilillah. Idan aka yi magana sai su ci a'a, su suna ganin ai aikin da suke na raya masallaci mai alfarma da shayar da mahajjata da suke yi, ai wannan ya fi, ya wadatar, har ma ya fi abin da wasu suke yi na jihadi da sauran abubuwa irin wannan. Wasu daga cikin muminai suka faɗi wannan. To idan muka ɗauki wannan magana ta biyu, muka ce ana magana ne da muminai wanda suka faɗi wannan, suka fifita yi wa masallaci mai alfarma hidima akan jihadi da sauransu, to sai ya zamo shi ne abin da zai fi dacewa da abin da ake magana a kansa. Me yasa? Saboda a wajen yi musu raddi sai aka wadatu da bayanin rashin daidaitonsu a wajen Allah. Masu kula da masallaci kadai ba sa zama ɗaya da masu jihadi. Aka yi bayani akan cewa masu jihadin su suka fi girman daraja a wajen Allah. Wannan shi yake nuna waɗanda suke raya masallacin su ma suna da nasu sakamakon. In ko har suna da nasu sakamakon, kenan muminai ne. Ina ta fahimta, tunda wajen yi musu raddi sai aka nuna cewa wato waɗanda suke raya masallaci ba za su zama ɗaya da masu wanda suka yi imani da Allah da ranar lahira kuma suke jihadi ba. Sai aka ce la yastawuna inda Allah, ba sa zama daidai a wajen Allah. An gane, wa'innan sun fi wa'innan mai matsayi. To ya nuna wa'innan da suka fi su sun fi ne saboda wancan aiki na jihadi da suke aikatawa, amma wannan su ma an fi su, amma su ma suna da nasu sakamako na raya masallacin da suke. Idan ko suna da nasu sakamako, ya nuna cewa muminai ne. Domin in kafirai ne, mun faɗa a karatun da ya gabata, aikin kafiri haba'an mansura ne. In ba manta, mun faɗi wannan a ayar da ta gabata. Allah ya ce ula'ika habitat a'maluhum wa fin nari hum khalidun. Su kafirai aikin su ya lalace kenan. Duk wannan hidimar da suka yi bai kamata a nuna cewa suna da wani sakamako a kanta ba, sai dai waɗannan sun fi su samun sakamako. Wannan sai janyo malamai suka samu maganganu guda biyu. Wasu suka ce ayar ana magana ne da mushrikai, wasu kuma suka ce a ana magana ne da muminai. To sai aka samu asbabun nuzul guda biyu, asbabun nuzul guda biyu akan ayar. Sababin nuzul na farko, su suka nuna cewa Al-Abbas shi ya faɗi waccan maganar cewa su suna raya masallaci, da haka yafi abin da suke yi ɗin nan, har ma yafi abin da ku kuke yi na jihadi. Wasu kuma suka kawo hadisin Annu'man bin Bashir, wanda shi ma za mu zo makaranta shi a darasi mai zuwa insha Allah, wanda ya ji wasu suna gardama a masallacin manzon Allah a Madina. Wani na cewa shi bayan musulunci ba zai kula da duk wani aiki ba inda ba kula da masallaci ba, shayar da mahajjata. Wani shi kuma ya ce ba to bayan musulunci ba zai yi wani aiki ba in banda kula da masallaci mai alfarma.
Wani ya ce ai jihadi duk ya fi wa'annan abubuwan da kuke, suka ce ba haka ba ne. To sai garrama ta kauri. To sai bayan ranar Juma'a ne, an gama sallan Juma'a, sai na Umar ya je ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya raba garrama. To kaga wannan ya nuna muminai ne suke jayayya, sai ayar ta sauka. Wasu kuma suka nuna a Al-Abbas ne ya faɗi maganan kafin ya musulunta, sai ayar ta sauka. To kowanne idan an ɗauka akwai sakamakon da za a samu. Ƙurɗubi shi ya zo da iskali. Idan muka ce muminai ne, matsalar da za a samu, ƙarshen ayar Allah ya ce wallahu la yahdil qawmaz zalimin. In muka ce muminai ne, wallahu la yahdil qawmaz zalimin, na akwai matsala. To ya za a yi a warware matsala? In mun zo darasi mai zuwa insha Allah za mu ji bayanai da kuma mafita da malamai suka bayar dangance da wannan gabar. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.